To idan ka duba wannan abin baki ne, duk abin da ya kawo shi lalacewar zuciya ne. Wai shin a da babu kishin ne? Ni fa cewa nake ma fa kusan kishin maza fa yafi na mata fa. Ko bai fi ba? In ba ka gane barin baka misali. Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda. Ya shigo gida ya ga matarsa na Fatima tana aswaki da icen araki. Da ya kalle ta sai balla mata harara, sai ce ya siwaku araki, ya siwaku hazaita bisa gari ha, ya siwaku araki, amma khifta anni ya siwaku araki, ya siwaku araka. Sai ki cewa laukunta min ahlil qitali qataltuka ma faza minni ya siwaku siwaka. Yace yanzu ya kai siwaki araki saboda kari na muwa, yanzu miyan mata na kake sha? Yanzu miyan mata na kake sha? Eh wallahi ka samu rabo da wallahi. Sai ki cewa wallahi yanzu baka ji tsoro ba yanzu yadda na ganka. Da su a kife yake magana. Allah je la yasbi la yasba'u la yubsiri wa la yasba'u. Sai ke cewa law kunta min ahlil qitali qataltuka. Ita dai la fara ta za ta kalla abu babaki. Yace kai wallahi asu ake dace a sahun baya ka kake da na kashe ka wallahi. Sai ce ma faza minni ya siwaku siwaka. Duk duniya ba wanda ya taba samun galaba a kaina sai kai wallahi. Amma ba komai. Yanzu da ba kishi ba ne? Yanzu akwai kishin da ya kai wallah. Yanzu wannan saboda Allah akwai wannan manzala sallallahu alaihi ya zauna yana gaya masa sahabbansa, ya ce yanzu da Allah idan wanda ya koma gida yanzu ya je ya samu matar shi da wani mataki zai ɗauka? Sai wani sahabi ya tashi cikin fushi ya ce kan bala'i. Ai wallahi da ai qudiyal abrul lazi ai la qudiyal abru ai da kammala komai yanzu lahi da kujara da lahi. Sai wasu sahabbai kowa sai ya ga na kallon shi ya tagubi da oh wani da kishi yake haka. Annabi ya ce kuna mamakin shi ne? To ai ni ma na fi shi kishi, ni ɗin nan na fi shi kishi. Sai ya ce dukkan ku kuma gaba ɗaya Allah ya fi mu kishi. Kaga ashe dai maza suna da me? Sahabban annabi mata sun yi kishin mazajensu ba, amma ba irin kishi wannan na hauka ba. Akwai sanda Nana Aisha Allah ya kara mata yadda da ita da Nana Hafsa sun dafa ma annabi abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da shi da sahabbansa, kowa tana rige-rige ta fara kai nata abincin a fara ci. Sai Nana Hafsa ta dan riga sawa a kwano. Nana Aisha ta ga an ɗauko kwanon Nana Hafsa za a kai, sai ta kira baiwa ta ce maza ki ɗauki nawa, idan kika ga Hafsa za ta ajana nata ki bige ta ki ajanawa ko zai fashe ne kwanon. Ha kuma sai aka yi haka. Annabi ko yana zaune ana ta faman hira ana jira abinci. Kawai wannan Hafsa ta za ta aje kwanan ta, ko wannan ko yana gawa ta zo ta buge kwanan ko ta aje na Aisha. Sai kwanan ya faɗi ya watse, abinci ya watse har kayan manzo Allah da ya bata. Sai annabi ya ce lafiya? Ta ce Aisha. Ya ce na san za a rada. A ok shikenan. Sai annabi ya sa hannu ya tattaro ya tattaro ya tattaro ya zuba kwano kuma da ya fashe. Sai ɗauko na Nana wato ainihin Aisha, sai ce kuma yamma na Hafsa sakamakon kwanan da Nana Aisha ta sa aka fasa mata. Shikenan an biya ta. Ba shikenan yanzu wannan ba kishi ba ne? Amma kai ka taba ganin sun dambace? Idan an ce Nana Fatima kat har kishiya annabi ya ce kar a mata saboda kar a bata mata rai. Ko ba gane ba? Annabi ya zauna yana jira, ya ji labarin cewa wai ga Aliyu ana zuga shi ya mana na Fatima kishiya. Kawai sai ta je ta samu annabi ta ce kaji ko Aliyu zai min kishiya, ga can sun zugo shi. Annabi ya ce kishiya yanzu ranki ya ɓace. Sai ya miƙe kawai sai ya hau mambari ya ce na rantsi da Allah duk wanda ya ɓata mana na Fatima rai ne ya ɓata mawa. Da haka Aliyu bari gaya maka wallahi ko dai Fatima ko dai wancan. In Fatima kake so ka zauna da ita, in kuma wancan ɗin da ya to saki Fatima. Wai da na faɗa mata wannan hadisi suka ce yawwa masha Allah. Wallahi mazaje suka yi ta kira rawa suka ce akar bakan labuji wata sabon fatawa da ya ce me faru? Mata ba su ce hadisi ya tabbata daga annabi cewa annabi ya hada a yi mana na Fadima kishi da haka mu ba kar ku ba da kun ji ko? Da aka dawo washe gari sai na tara matan na sai ok abin da ku je ga mazajen ku kenan. To so nake kowa ta kamun uba irin uban na na Fadima.
Ko kuwa? Kuma ta kawo miji irin mijin na Fadima. Idan ta kawo ke ma bai halatta miki kishiya ba. Ko ba shikenan ba? Suna da uba irin uban na Fadima? Suna da miji irin mijin na Fadima? To ba shikenan ba, sai a bar al'amara ai. To shikenan, ka gani, annabi ya ce to duk da wannan soyayyan kuma idan ka duba ta cikin 'ya'yan manzo Allah ba wanda ya kama da annabi sak in ba na Fatima ba. Aka ce idan ka hango ta daga nesa tana tafiya, kai ka ce manzon Allah ne, sai dai ita mace ne kawai. Na Fatima, Allah ya kara mata yadda. Mu masoya Ahlul Baiti ne, 'yan Shi'a ku daina mana ƙarya, mu masoya Ahlul Baiti ne. To amma sai ce da na Fatima ne, ko da na Fatima ne ta yi wannan laifin, ya ce na rantse da Allah ba abin da zai hana bai yanke mata hannu ba.